Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida kashi na 41 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan sanar mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Guzal da kishin sai ya koma gida, Ummi tana kallon shi ya kasa sukuni. Ta ce akan Allah bai yi Tanko ya auri Farida ba, kowa take kake wannan fushin? Duk ka wani zauna ka damu kanka. Tun da ka shigo kake kunci, an rasa me aka yi maka. Yarinyar nan ce fa ta mun fitsara don ta ga na je gidansu. Na ruwana da sabgarsu da har za ta gaya mun magana. Dariya Ummi ce ta ce tukunna ma in dai matsiyaci ne, wa ya ce ka je? Ka ce ba kula ta kake ba, me ya kai ka? Ba za ki gane ba Ummi. Ummi ta ce ni dama wallahi ina son magana da kai. Na ji a gidan nan ana gulma kana bibiyar kuyanga. Yanzu Fuzaila abin da za ka yi min kenan akan ka yi lalata da kuyanga, wallahi gwara ka kula matarka. Ummi ta fashe da kuka. Fuzaila ce ni ƙarya ake min, me zan yi da wata kuyanga? Wallahi idan ta tabbata ko ka yi wa wata kuyanga ciki a gidan nan, ba ni ba kai, kuma ka san mai martaba sai ya ɗaure ka wallahi. Dan Allah kar ka ja mun abun kunya. Fuzaila ce ni fa babu ruwana. Ya ce Allah kuma yana bayan mai gaskiya, Allah ya tona asiri na inda ina kula kuyanga. Kwafa Ummi ta ja ta ce shikenan ai zan gani, ta fice a fusace. Fuzail ta matarsa yake kasa nutsuwa, ya ƙarfe 2 ya ci abinci lafiyayye, sheka wanka. Ya fito cikin wata jallabiya faratas kamar wani balarabe yana kamshi. Dan ya je sallar la'asar ya ce Tanko ya zo ya kai shi gidan su Manal. Tanko ne ya yi driving ɗinsa har can lokacin ana ta cashewa. Manal ya hango tana zirga-zirga. Mayafinta ma babu ta ajiye shi, haka suke yawon su. Dukkan su matan daga nesa ya sa Tanko ya yi fakin yana ta kallon Manal. Ransa yana ƙara ɓaci. Ya hasala sosai, sai zirga-zirga suke tare da 'yan mata su Shukura. Duk ta fi su yarinta. Tanko yana satar kallon Fuzail yana dariya a ransa ya ce, nan Allah jibe shi, sai ka ce shi kaɗai ne ma mata. Duk ga mata nan a wajen da mutane ba sa ta, kowa yana harkarsa, amma shi duk dubiyan da ya damu. Tsaki kuwa Fuzail ya ja ya fi kwando guda, ya kira wayar ta kuma a kashe. Bai san ta kashe ta ta bawa Annata ajiya don kar a dame ta ba ko a sace mata. Tanko yana sani ya ce ranka ya daɗe, kira maka ita za a yi ne? Da bala'i ya kalli Tanko ya ce a haka zaka je wajenta? Ka ganta fa. Yo gani na nawa kuma, Tanko ya furta a ransa. Gajiya Fuzail ya kan ya bar ta haka, wara Tanko ya kira masa ita. Tanko kira ta ka ce ta zo mu tafi gida. Kaji? Ina so ka faɗa a gaban Annatu don na san ita dole za ta koro min ita. Tanko ya sha yadin Samili da cikin kayan da Fuzail ya ɗinka masa ya yi kyau har da hularsa. Ka rantse ma abokin Prince ɗin ne. Yana tafiya sai ga Islaha da ɗan farin hijabinta da leda a hannunta ta auno madara ta yin alawar madara. Tana kallon shi ta gane shi. Da ƙarfi ta ce Ilyas. Tanko ya tsaya da dariya ce lalle kin yi ƙoƙari da kika gane ni. Haba ta ya ba zan gane ka ba tab. Sannan ina yini? Tanko ya ce lafiya alhamdulillah. Fuzail sai musifa yake a ransa ganin Tanko ya mamanta da aikensa ya kama hira da wata yarinya. Ina kika je haka? Madara na siyo ta gobe. Kaga wayata tana aikin ta, gaskiya mai kyau ce. Idan na kira gwaggota muryarta a ciki rangadadau. Tanko ya ce ba ƙaramin aiki na ba ne in baki barbarta Islaha. Saboda yanda nake jinki. A'a ni ba zan karɓa ba wallahi, ina tsoron irin wannan kyautar taka. In dai kana irin wannan kyautar kuma wallahi 'yan matan yanzu yaudarar ka za su riƙa yi suna ƙwace maka abubuwa su mai da kai gara. Sabida yanda yanzu 'yan mata abin hannun mutum suke so ba mutum ba. Ya ce to ai ni mai ƙaunata nake ba abina. Ni kaina kana burge ni, da ka bani wayar kuma sai na ji wani tausayin ka, sai na ji ka sake burge ni. Ai kyauta daɗi gare ta, cewar Tanko. Ai kuwa dai ni ma na ji. Da kamar kar na karɓa, da tuni kin cuci kanki ko da kin ki karɓa. Tanko ya ce yana kallon fuskar Islaha kyakkyawa da ita. Ya ce kina da kyau, duk masu suna da ya fara daga L masu kyau ne. Islaha ta ce ai ni zan faɗa maka haka, ni da nake ganin su a makarantar safe. Ni dai zan tafi gida.
Tanko tuni ya ce mu je na raka ki. A ina kike ko a unguwar nan kike? Fuzal yana ta shan mamakin rainin hankalin Tanko yanda ya bi budurwa ma ya manta da shi. Sun tafi suna ta hira suna dariya. Islaha ta ce Allah ya kiyaye mun zama a wannan unguwar lalatacciya. Fuzal a fusace ya kira wayar Tanko. Tanko ko duba wayar bai yi ba, Islaha ta tafi da tunanin shi. Sun bar layin ma. Yana kallon amarya da 'yan mata suna ta nishaɗi. Fuzal ya dariya shi kaɗai ya ce Allah ya tsare, Allah ya jishe mu alkhairi. Yana haka sai ga ango da wasu 'yan matasa irinsa wanda zuwansa garin suka saba a wata majalisa. Motarsa ya kotse tare da fakin, suka fito da kuɗaɗen liƙi suka yi wa amarya liƙi, wanda abokan nasa ma Belloci ne ya ba su kuɗin liƙin saboda su rufa mishi asiri. Amarya ta shiga, Belloci har zai taka rawa sai ya fasa, kar a gano shi. Kar a gano shi ɗan tasha ne, ya nuna nutsuwa da da'a sosai. Farida bata nuna zaƙewa ba, ta nuna ita ce amaryar. Manar ta fito da wani kuɗin za ta yi liƙi, tana cewa ango ya shiga, suka kama fulatanci da Belloti. A lokacin da ta shiga tana mishi liƙi, sai da ta gama kaf tukunna ta fito. Belloti bayan ta ya fito ya je wajen Manar yana faɗa mata su lawai sun ce a gaishe ta. Suna ɗan tuna gida suna magana, abinka da 'yar gari. Abinka da 'yan gari ɗaya aka taso. Gashi kuma ƙauye kowa ya san kowa, dole a gaisa ana hira. Shi Fuzal bai san wannan ba, ransa ya tsananin ɓaci kamar ya fashe haka yake ji. Zuciyarsa kamar ta fito saboda kishin bala'i. Nan take idon sa ya canja yayi wani ja. Sabida yanda yake ganin ta suna hira tana wani washe mai baki. Sai gar da magarba tukunna su Manal suka shiga gida, sai kuma gata ta fito da mayafi sun miƙe layin sun ƙara gaba. Ko ina za su oho, dama haka mata ke biki, wasu inda suka fito biki to fa kenan ba ruwansu, ko ina za su iya zuwa. Kuma a layi haka za a yi ta yawo da masu aure da marasa aure babu mayafi. Ba za ka gane matar aure da wacce ba ta da aure ba. Basu daɗe ba ya ga sun dawo a Napep da ledoji a hannunsu, alamar wani abin suka sayo. Ɓangaren Manal kuwa bata ma san yana wajen ba. Unguwar da suka fita kayan amarya suka karɓo wanda za ta tafi da su. Ta kai wajen wanki shine suka karɓo da kuma sababbin da ta bayar a goge mata. Tana shiga ciki ta jajiya Sharifa da ta shigo yanzu. Tana cewa ke Manal, na ga mijinki wallahi, ki shirya ɗaukan ki ya zo. Mun dawo daga makwabta muka gan shi yana alwala. Manal alanta ta ce tab, bikin ma ba za a bar mutum ya huta ba. Idan na tafi amaryar zai shirya mata kayanta? Ga ƙawayen duk kwana za su yi ana shan shafta. Ai ba zai ganni ba. Shiru ta yi ta ce ina zuwa, ta koma ɗakin Yazid ta ɓuya a ciki. Fuzal gajiya yayi da jiran Tanko ya tura wani yaro gidan. Wai a ce Manar ta fito an zo ɗaukan ta. Sa'an Natu babu inda ba su duba ba, ba a ganta ba. An nemi Manar an rasa. Ana faɗa Fuzal ya dariya a ransa ya san ɓuya ta. Ana haka sai ga Falaki da wa su masa tura dukan sun taho wajensa sun sha gayu. Ya ce duk ku ne haka wannan wanka haka? Ya Fuzal, make up muka je. Anti Mana ce ta ba mu kuɗi. Malam ya ce zai canza mana sunaye masu daɗi da ma'ana. Fuzal yana murmushi ya ce good, ni zan sake siyo raguna kowa ya ci daɗi. Falaki ya ce ɗazu na ganta a ɗakin yaya zai ta ce kar na faɗa wa kowa tana ciki wai bacci za ta yi. Fuzal ya ce good, mu je ka nuna wa Annati inda take sannan ku ce sauri nake yi ta fito. Falaki ya tafi da gudu, Fuzal ya ba sababbin kuɗi 'yan 50-50. Ya ce ku je ku yi liƙi kuma. Masu tura suna godiya suka tafi, ya ce karfa ku hana Falaki. Suka ce za mu bashi. Falaki yana shiga iske Annati tana ta masifa ina Manal ta tafi. Ya ce tana ɗakin yaya Yazid kuma yaya Fuzal ya ce ta yi sauri su tafi. Annati suna shiga suka ga Manal a katifar Yazid tana danna wayarta. Annati ta ce to Hakima taso ko wallahi yanzu nan na mamake ki. Falaki ta harara ta ce za ka sani idan an yi hutu ba za a zo gidana da kai ba. Dariya ya ce na ji. Kayanta ta haɗa ba wanda ta faɗa za ta tafi tafiyar ta cikin fushi. Tana zuwa motar ta balle ta shiga tare da jefa jakarta ta zauna tana hawaye. Fuzal ya ce tashi ki koma. A kwana lafiya. Ba kunya mana ta ɗauki jakarta tana murmushi ta ce na gode, I love you. Ta juya za ta tafi a fili ya ce kai. Baki ya buɗe juyowa ta tare da shigowa cikin motar. Ta rungume shi ta ce sai gobe ko jibi kaji. Fuzal ya kalle ta ransa ɓace ce baki san laifin da kika yi min ba ma ko? Laifi kuma ni ɗin baki ga ina fushi ba? A wai fushi kake yi dan Allah?
Ai ban sani ba wallahi, ya haƙuri. Ta dawo ta ce, me na yi? A baki ma san me kika yi ba. Auna tuna me yasa ka tafi ɗazu bayan kuma kai ka kira, bayan kuma na kira ka ƙi ka ɗauka sa, daga ƙarshe ma ka kashe waya. Fushi kai, me aka yi maka? Na fito kuma na ga baka nan. Ai wallahi ka bani haushi ga baki ɗaya sosai. Ba dan na kai zuciyata nesa ba zan kula ka ba kwata-kwata. An yi baka kyauta min ba. Sannan yanzu ka zo wai mu tafi gida, gaskiya ban ji daɗi ba. Ka nuna min iyakata, ka kunyata ni a gaban mutane. Ka ko yanda ake sha'awar mu ana yaban ka, ka iya kiwo yanda na canja ne kiba ne kyau. Sai dai ka ji ana ta cewa wannan yaron ɗan albarka ne. Ai yaron nan yaron arziki ne. Ai Manal ta yi dace. Koriyar shinkafa yake bata ta ci, ai AC ta sanyaya ta. Ba ku ga yanda yake shagwaba ta ba, yana ji da ita yana ririta ta. Manal ta Fuzail, Manal ɗin Yarima, Yarima na Manal. Ni kuma ina yanga ana ta fasa min kai. A dole ni ana ji da ni. Ta wani girgiza jiki a motar. Jin wani kiɗa yana ɗan tashi sama-sama. Ta ce ni kawai zan rawar tawa. Waya don Allah wannan kiɗa a ƙaro shi ka fara min liƙi na. Duk masifar Fuzail da ya kwaso sai ta hana shi magana, ta ma sa shi nishaɗi. Nan take manta da fushinsa ya bi Manal da kallo yana dariya mara sauti. Ganin tsakaninta da Allah rawar take yi a zaune kuma kiɗan take bi. Yanda yake kallon ta yasa ta ji kunya ta faɗa jikinsa tana dariya. Ya ce yanzu dai yau ba za ki koma ba. Manal ta ce please ka bani kwana ɗaya don Allah. Duk 'yan matan kwana za su yi. Ya ce don ku rinka yawo ba mayafi a layi ko kuna hawa na fef kuna zuwa yawo, kuna kula mazan wasu, kuna musu surutu, kuna dariya. Haka zan barki? Kin tambaye ni da zaki hau na fef ki tafi unguwa? Manar ta mukus ta ce ni ɗin. Harara ya watsa mata ta ce to ka yi haƙuri kaji. Ta faɗa masa inda suka je. Fitowa ba mayafi kuma fa. Shi ma na daina insha Allah. Kar ki sake, bana so. Kar na sake ganin ki da Belloti a tsaye, kin ji na faɗa miki. Ni bana so wallahi. Tsohon saurayin ki ne fa. Har yanzu na san yana son ki. Kuma zai na fakewa da gaisuwar zumunci yana kallon ki yana jin daɗi. Baki Manar ta buɗe ta ce Allah sarki Belloti. Ya yi aurensa, ina ruwana da shi. Kin ji ko? Har Allah sarki yake cewa. Ke ma waye sani ko har yau yana ranki. Na shiga uku. Manar ta ɗora hannu aka ta ce sharri za ka yi min kuma? Ke kika sani. Saboda Annatu zan barki ki kwana. Ki kunna wayar ki kuma ki samu ɗaki wanda babu kowa mu sha hiran mu. Kin ji? Dan domin tunda dai baki kwana a gidana ba, to kwana za mu yi muna hiran mu. Mana ta zaro ido ta ce kai dan Allah. To shikenan sai ki zo mu tafi gida tunda ba za ki yi hakan ba. No, na yarda sai ka kira. Ta yankura za ta tafi a motar ya ce zauna ai, zauna ai hira za mu yi, zance na zo sai ƙarfe 10 zan tafi. Mana ta ce tunda dai ka barin na kwana ba damuwa. Ya fito daga motar, ita ma ta fito, ya dora ta a saman bayan motar daram, shi ma ya ɗane gefen ta ya zauna suna ta hirarsu ta masoya.
Farida da sauran 'yan biki suna hango su. Sai da aka gama DJ suka koma ciki, bayan sun ci abinci suka yi wanka aka zauna ana kwasa hira da rashin kunya iri-iri. Walida ta ce wannan guy ɗin fa na ƙanwarki Farida yayi wallahi. Gashi yana son ta da yawa, irin mijin da nake so. Mai bin mace kamar bita zai duk inda ta sa kafa. Wanda zai nace min ya rinka nuna min kulawa. Idan an zo harkar soyayya nan ma ba sauƙi. Shukura ta ce ai suna son juna. Farida jin ba ita bace sai ta canza zancen da cewa idan na tafi Kano sai yaushe za ku zo? Rumaisa ta ce bayan amarci yayi sauƙi. Farida ta ce kin tuna min ma, ta miƙe tare da ɗauko kayan gyaran jikinta ta fara ɗaɗɗaka.
Sai ƙarfe 9:30 Tanko ya dawo, ganin Fuzail na ta zuba hirar soyayya da matar sai ya koma gefe da alawar madararsa a leda da yawa. Islaha ta bashi kyauta. Sai bayan 11 sannan Fuzail ya ce zai tafi. Ya rungume ta. Tanko da sauri ya zo tare da miƙa wa Manar leda alawar madara. Manar ta duba ta dinga murna kamar ta ga nama. Ta ce na gode Tanko, wallahi kamar ka san ita nake nema. Fuzail ya ce sai ka ce mai ciki. Kuɗi ya ƙara mata kuɗin liki ya raka ta ta shige gida sannan ya dawo. Yana sane da Tanko. Tanko ya zo ya shiga mota ya ja suka tafi. Fuzail yana gidan baya ce wace ce wannan yarinyar kuma? Tanko ya murmushi ya ba Fuzail labarin Islaha. Fuzail ya ce me yasa baka ce na raka ka zancen ba? Yaushe za mu je? Tanko ya ce ba zan je da kai ba wallahi. Haka kawai tana.
Ganin tana ɗan ganin kyawu na ka ja mun ta daina gani. Ta ce dama kai ne saurayin nata. Ba ruwana, ba za ka ja mun ba. Sai dai na tafi da Sani tunda na san na fi Sani kyau. Ai ba a tafiya da mai kyau zance. Dariya Buzale ya ce shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Tanko ya ce amin, a sa mana albarka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.